Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai suna Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Ni ce zazzafar ku, jarumar ku, muryan 'yan ƙwalisa, son kowa kin wanda ya rasa, wacce ake yayi, wato Mufi babbar yarinya. Kamar yadda kuka sani, yana ɗaya daga cikin dokar wannan shiri idan na shigo in gabatar muku da askarawa. A gefe can ina da ba askare Isa Yakub, wanda aka fi sani da Isa MRC.
Yeah, ni ne naku Yariman RMB.
Barin faɗa da turanci, Prince of
ma.
Yarima kuma
R&B. Sai a gefe na ina da babban yaro wanda ake ji da shi, gayan wanda idan ya wuce sai kun yi melting.
Kwarkwar Sino.
Ya
Gayan da idan kina jin yunwa kika gashi sai ki ce na ƙoshi. Mubarak Nuhu, wanda aka fi sani da MK.
Kinga.
Kin ƙara sa na ji kunya.
Ko shi karan kanshi fa yunwa yake ji. Ta yaya za ka wallahi yunwa yake ji.
Ya gashi ya ƙoshi ka ina.
Wallahi yunwa yake ji.
Kin sa na ji kunya har irin ɗan kare fuska na ɗan nan.
MK haka.
Saboda me?
Saboda irin kirarin yayi ne. Ya burge ni. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci.
They deceive yourself.
Sannan kuma a gefe na ina da sarauniya Zulaihat Muhammad, wacce aka fi sani da sarauniyar gidan Hantsi Leƙa Gidan Kowa.
Saro.
Sarauniya Sangaya.
Saro saro. Kada kuma ta za ku iya bibiyar mu a duka social media platforms ɗin mu, Facebook, TikTok, Instagram, YouTube da dai sauransu. Idan kun je YouTube za ku ga mu at Alheri Channel. Ku danna mana subscribing, ku yi liking, ku yi sharing, sannan duk wasu maudu'i da muke tattaunawa a kai za ku iya shigowa ciki ku ba da gudunmawar ku. Idan kuma kuna da wasu abubuwan da kuke so mu tattauna domin mu karu kuma ku karu, ga contact ɗinmu nan a saman screen, za ku iya ɗauka domin ku suburbuɗo mana duk wasu labarai da kuke da shi. Askarawa!
Ga mu nan, ga mu nan.
Askarawa!
AC fa ya toshe muryar zazzafa yau.
Kuna ji ko? Yau akwai labarin da zan baku akan wata mata da mijinta suna zaman lafiya, sai Allah yau babanta rasuwa, sai aka yi rabon gado. Da aka yi rabon gado, irin sai ta samu kuɗi gado. In aka ce kuɗi, kuɗi da Manyan kuɗi.
Manyan kuɗaɗe.
So saboda so kun san mu mata, ka Allah, idan ke mace ce, Allah ya miki albarka.
To mu kuma
Idan ke mace ce, Allah ya miki albarka.
To mu kuma ba.
Ni dai mata na ce, saboda labarin nan da zan bayar abu ne wanda ya shafi mata.
MK.
Amincin
MK, Allah ya mana albarka.
Mahaifiyarmu tana nan, amin. Kuma Allah ya mana albarka. Allah ya kowa albarka.
Ah, shine amin.
So what really happened was, ita wannan mata da mahaifinta ya mutu ta samu duki, gado gwaggwaba. Gwaggwaba ake cewa ko gwaggwabi?
Duk ɗaya ne.
Kun dai gane abin da nake nufi.
Ayi wa tuwo barin mai.
Mu je zuwa.
Shikenan, sai ta ɗau wannan kuɗin na huge amount of money, sai ta ɗauka ta ba mijinta, ta ce gashi nan ya riƙe pending lokacin da take buƙata, idan ma zai fara wani business ya jujjuya shi. Saboda tausayi irin namu na mata. Mijin nan nata dama he's into business, yana business kala-kala, sai ya ɗau wannan kuɗi ya dinga holewan shi da shi, ya je nan ya sai wannan, ya ce har mota ya canja. Ana nan ana nan, sai ya kai ga wai zai yi aure. Ya je ya samu tsuleliyar matarsa ko tsaleliyar matarsa ya aura. Ya Zazzafa, amma dai bata kai ni ba.
Zazzafa ko? Eh, ƙwarai kuwa.
So sai ya je ya aure ta. Already dama ya mata makeken gini, kar ku manta duka a cikin wannan kuɗin gadon da matarsa ta bayar ya riƙe. Ya mata tsalelen gini. Ana nan ana nan, ya je ya auren, ta je ta tare. Sai ya zo ya ce wa uwar gidan mai kuɗin nan cewa zai yi tafiya kaza kaza. Ashe ba tafiya yayi ba, idan ya fita ya bar gidan sai ya tafi gidan Amaryar ya je ya zauna.
Amaryar.
Ha'a, shiru shiru. Ita dai ta yi noticing changes tattare da mijinta, amma sai ta ga cewa tun da he is into business kuma yana tafiye tafiye, so ba za ta damu ba. Ana nan ana na 'yan unguwa dai, saboda kirkin matan nan, sai suka ce ba za su iya yin shiru ba. Sai ta suka zo suka same ta, suka ce, "Wance, kin san ko mijinki yayi aure har yayi wa ita matar gini?" Irin she was shocked, bata sani ba. Sai ta ce ta yi dinga dai bincike har ta yi tracing gidan da ya gina wa wannan amaryar.
Sai ta ji tana zuwa ko sai ta gansu a shimfiɗa a falo, ana cin kaji, ana ta hira, ana dariya.
Ana cin amarci.
Sabuwar duniya.
Yes.
Ana holewa.
Yes, shikenan, chilling in ji bature.
Chilling.
Sharholiya, iya.
Da kuɗin
Sharholiya, iya sharholiya da kuɗin gadonta.
gado.
Sai ta ce a'a, irin she was shocked da ta shigo ta gansu, sai ta ce, "Ah, baban wani, dama Gaskiya ne zancen da na dinga ji, kayi aure."
Gaskiya ne.
Kuma mutane da yake wasu sun san cewa kuɗin ta ɗin nan ta ɗauka ta ba miji, ta ce kuma na ji labari a kuɗin nan da na ɗauka na baka a ciki kai wannan auren. Ta fara dai maganganu, sai ta fara kuka. Yana tashi kawai sai ya zabge ta da mari, ya ɗauke ta da mari.
Akan kuɗin ta.
Akan kuɗinta.
Ga zagi, ga tsinka jaka?
Eh, ya ɗauke ta da mari a gaban wannan, ita wannan amaryar dama tana gefe, irin amarya ba kya laifin nan, tana gefe.
Ba kya laifi.
Ya ɗauke ta da mari, irin ta tana ta dai kuka, tana ta kuka. Nan take zuciyarta ta buga, sai ta faɗi. Tana faɗi wannan kuma nan take ko shira ba ta yi ba, sai ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga nan labari kuma ya canja.
Kai.
Kun ji wannan. Su askarawa, me za ku iya cewa? Bari in ɗaga hashtag ɗina. MK, bari in fara da kai.
Wato jikina ya sanyi. Na rasa ma me zan ce gaskiya.
Gaskiya.
Amma hashtag ɗin da zan bayar a nan shine cin amana da kuma zamba cikin aminci, da turanci criminal breach of trust. A manta da auratayyar da ke tsakaninsu.
Tsakaninsu.
In dai aka ba kuɗi kai business, wannan kuɗin na business ne, ba kuɗin da za ka yi bishasha da su Saboda haka ya ci amana kuma ya yi zamba cikin aminci.
Personal use naka ba.
Ko kuma in ce kawai zamba cikin aminci shine hashtag ɗin.
Gaskiya. Okay, hashtag ɗinka zamba cikin aminci ya. So sarauniya.
Aini wato zazzafa yau kin ma kashe mun jiki. Dan labarin nan ya sa
Gaskiya.
A dai daure.
gaba ɗaya jikina ya yi sanyi.
A daure, a daure.
Hashtag ɗina yaudara.
Yaudara.
Domin wannan gayan ya yi yaudara. Saboda inda ya san ba zai riƙe alkawari ba, da tun asali da ta bashi zai ce, a ni fa mace amana ne.
Gaskiya babba. Yaudara ya wala.
A gaskiya ne ya fito ya faɗa mata gaskiya ce ba zai iya riƙe amana ba.
Ai ba zai faɗa ba tun da Tun da dama halinsa ne, ko ba haka ba ne? Don wannan cewa za mu yi halinsa ne. Da dai kuskure aka yi da ya zuba kuɗin a kasuwa suka lalace, wannan ba matsala, amma wannan halinsa ne, yana sane ya yi abin da ya yi.
Hashtag ɗina mayaudari.
To MRC.
Ina ta tunanin kalmar ma da zan yi amfani da shi, na rasa wallahi.
Ka dai tuno.
Labarin nan ya taɓa ni.
Dole.
#azzalumi.
Gaskiya.
Ya zalunce.
Ya di ya cancanta.
Gaskiya. Wallahi.
Ya zalunce ta.
Ni ma zan iya faɗan hashtag ɗina?
Sosai.
Ba mu hashtag.
Muna
Hashtag ɗina shine heartbreak, ya karairaya mata zuciya.
Mu ma nan ya karya mana.
Ya karya mana mu ma.
Gaskiya.
So masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji wannan labarin namu, menene ra'ayinku ko menene shawaran ku a cikin wannan labari da muka bayar? Za ku iya rubuto mana comments a shafukanmu na sada zumunta, sannan a YouTube za ku iya dropping comments ɗinku at Alheri Channel, ku yi mana sharing wannan program ɗin nan, ku yi liking yadda mutane da dama za su samu wannan gundarin labari namu. Sannan kuma wannan shine ya kawo mu maudu'in da za mu tattauna a kai. Maudu'inmu na yau shine cin amana. Askarawa, na akwai yadda zan muku askarawa.
Ga fili.
Kin dawo magician ne.
Ga fili ga mai
Na fesa muku askarawa.
Ko ba haka ba?
So what do you think, guys?
It is not what I think. I am going to say it how it is. Yes. Magana ta gaskiya, wannan mutumin ya yi zalunci fiye da yadda za a yi magana. Za a, oh my God.
Beyond imagination ba.
Beyond imagination. Idan business za ka yi da mutum wanda ba matarka ba ko ɗan uwanka ko kuma wani wanda kake ganin a in na ci kuɗinsa ba matsala. Zai baka kuɗi ka je ka yi bishasha da shi haka?
Ina ba zai yiwu.
Ka san ɗaure ka zai yi.
Sosai.
Ka san matsala za a samu. To me yasa mutane suke da irin wannan mindset ɗin na wannan ɗan uwana ne, idan na ci kuɗinsa ba matsala, ko wannan wacce matata ce, idan na ci kuɗinta ba matsala?
It's not right.
To wannan zalunci ne babba, kuma ya kamata hukuma ta shigo ciki. Kuɗaɗen da ya ci mata su dawo, ya dawo da su a maida mahaifiyarta.
‘Ya'yan. Okay.
Yes, mahaifiyarta.
In suna nan kenan ba?
In ba sa nan ai akwai uncles ɗinta.
Dole kuɗin su koma hannun yan uwa, dole ya biya kuɗin nan.
Amma wannan
Kuɗin na magada ne.
Ni Ni
Na magada ne.
Ni fa it's most likely, eh.
ban ma yarda ba, ban ma yarda cewa kuɗin nan su koma hannun yan uwanta ba, saboda anything can happen. Kuɗi, kun san yadda kuɗi yake.
Idan tana da 'ya'ya, kuɗi na 'ya'yanta ne.
Idan har 'ya'yan sun zama za su iya riƙe kuɗin, to ya kamata kawai a ba su kuɗin su.
Riƙe za su iya riƙe kuɗi ko? Idan kuma ba ta da 'ya'ya, waɗannan kuɗi dole danginta za su koma.
Haka ne.
Dole hannun danginta za su
So how are we even sure cewa dangin za su riƙe kuɗin ba tare da sun wannan ba?
So a ai idan
Okay, tun da ya zama gado ba, na gane.
ita already yanzu ta riga ta rasu kuma
Ta riga ta
rasu, eh.
ba ta da misali, in tana da 'ya'ya, kuɗi nasu ne.
Amma kuma kuna manta da wani abu, shi ma ai yana iya cin gadonta.
Wa?
To amma tun da har ya kai ta
Amma bata mutu ba ai.
Ta mutu aka ce ko?
lahira.
A kafin ta mutu, shi ya kashe ta.
Kafin ta mutu? Ba cewa ta yi ta bashi kuɗin ba, mind you guys, ba cewa ta yi
Shi ya kashe ta.
Ka juya kuɗi tun da kuɗi na ne, ga sunan ka
ta bashi kuɗin ba.
Tunda kuɗi na ne.
juya.
Ka gane, ta bashi surfa kansa asiri.
Su rufa kansa asiri.
Ya yi sanadiyan da ta tafi lahira saboda kuɗinta.
Kuma ya kashe tun tana raye.
Zunubi double double.
Gaya mun dalilin da zai sa har a raba gado da shi.
Gashi ya ci amanan kuɗinta, gashi ya sa ta dalilinsa ya mutu.
Shine sanadiyar.
Wannan zunubi ya kwasa da yawa.
Ka gane lissafin?
Tashin hankali.
A inda a ce normal ajiye kuɗin suna ajiye ta baza, to wannan labarin daban yake.
MK, imagine a ce yakka ce.
Aha, ba ma.
Ai nan za a yi tashin hankali.
A MK da Allah zai tafi gidan.
Ciao ciao.
Na rantse da Allah sai ne masa illa.
Ciao ciao.
Wallahi na san ƙarshe dai a kai ne gidan maza ko na farko ba ya kashe min ba, ruwana da dukiyar da ya ci, wannan tsakanin su ne, ita ta bashi, ko ba haka ba ne? Ba ruwana da dukiyar, amma kashe ta din da ya ci ta wannan silar, wallahi sai na yi maganin sa.
Sai ka cire mai kafa.
Sai ne mai, na yanke mai agara. Wallahi magana ta gaskiya, saboda yawancin mutane idan irin waɗannan abubuwan suka faru, sai kaga suna da backup.
Haka ne.
In suka je can ma fitowa suke yi.
Fitowa suke.
Ko kuma suna da manyan mutane waɗanda za su tsaya musu da sauransu.
Kusa.
Amma ni zuwa zan yi- ɗaukar doka a hannu ba shi da kyau fa.
Yanzu ma idan aka bi diddigin labarin nan, it's possible ma ba abin da aka yi masa.
Ba yana ce a ɗau doka a hannu.
No, quite alright. Eh, quite alright. Amma
Kawai dai cikin fushi na faɗi wannan, amma a daina ɗaukar doka a hannu.
Wajen kariya
Ka gane, kuma ka san most likely za ka ga cewa wannan mutumin kila ba a yi mai komai ba, haka zai sha.
Wato To, maybe tunda yanayin dai Allah dai ya samu dace.
Gaskiya dai kam.
Wato ni irin wa'annan abubuwan sukan bani mamaki. Mutane da dama sai ki ga ba sa ɗaukar rayuwa a bakin komai, sai su dinga jin kamar ai fa daga an mutu shikenan an mutu. Wasu da dama fa ba su yarda da cewa akwai hisabi,
Ba sa suna manta da hisabi.
Hisabi.
akwai ranar ƙarshe, akwai waye ba. Wallahi ba su yadda ba, kawai gani suke yi kawai ai idan Banza shikenan, ai in an mutu akwai wa'anda zaka ji ma suna cewa to ka mutu dama me ma zaka sani, wanda kuma gaskiya ba haka
In suka ci banza, sun ci banza.
Ba daidai bane, ba daidai bane.
bane. Dan wannan gaskiya ba ƙaramin maci amana bane, kungurmin maci amana ne. Kuma ya sani cewar idan wannan bidiyon namu zai zo gare shi, to ya sani cewar yana cikin fushin Ubangiji har abada, saboda
Abin da ya ba daidai ba.
Sosai, sosai.
Allah baya taɓa yafe haƙƙin wanda aka zalunta.
Aka zalunta.
Ya zalunce ta, ya ci mutuncinta.
Kuma akwai wani irin
Kuma a wannan nake dan son dan bamu wani dan takaitaccen labari wanda ina jin kowa ma zai iya sanin wannan magana saboda ya yi yawo sosai.
Ya yi trending?
To ni kuma gaskiya ina da alaka dan yarinya kamar kanwar wata friend ita ce. Abin da ya sa zan ba da wannan bai wai shafi cin amana ba, amma ya shafi cin amana, saboda duk wanda ya ɗauki yarsa ya baka, to amana ya ɗauke ta ya baka.
Amana ce, ƙwarai da gaske.
Sosai.
Ba wai lallai sai kuɗi ne ya zama wai ya haɗa ka shine zai ya ma ɗauke ta a baka ya zama cin amana idan ka riƙe To Allah, wallahi yarinyar nan tana nan ba san irin zaman da take ba.
Ya haɗa ku tsakani, ya haɗa, An baka amana. Idan ka zalunce ta ba?
Yau ta zo ta dan faɗi, saboda mai haƙuri ce irin haka, ta dan faɗi problem ɗinta, a zo a yi a ɗan je a ɗan dai yi abin da za a yi, saboda shi mutumin gaskiya kamar irin mutanen nan ne dai marasa irin hali haka. Wato abin taɓa zuciya, tana cikin gidansa, tana da ciki, ya samu ya je ya rufe ta a wani ɗaki har ta gama. Ina jin maybe naƙuda ce ta kama ta, domin ba a san actually menene ya kashe ba.
Me ya same ta ba, eh.
Tana da cikin nan ta haihu, abin da aka same ta dai a cikin tsutsotsi, har katifar da take kai ta riɓe haka inda take kai.
Tsutsa ta cinye, sun cinye.
Haihuwa ɗaya ya fito har ya mutu.
Ga mahaifa ya riɓe.
Mahaifa duk sun fito sun riɓe.
Riɓe.
Wannan true story?
Tana ta Wallahi Allah.
Ai mutane da ni na yi ma mamaki ma da baku san wani abu dan yayi trending a social media.
Amma tsaya. Amma tsaya.
Hai jama'a.
Zaki ci gaba da Zaki ci gaba da labarin.
Tashin hankali.
Eh, ai ina son saboda mutane ina son in ja magana, ina son in dan jawo.
Ina son mu faɗaɗa shi ne. Ina son mu faɗaɗa wannan.
Ai wannan labarin naki labari ne wanda ba za mu bai shi ba, kin gane? Ki riƙe shi yanzu yana gama dole zaki ƙarasa mana.
Wallahi zan ƙarasa.
Amma mu faɗaɗa shi, mu faɗaɗa shi.
Yanzu bari in kai shi a ƙarshe kaɗan anan.
Yanzu tambayar anan ita ce.
Yaranta wai su kaɗai ne a cikin gidan, suna shiga suna zuwa maybe suna shiga su ga suna gani ne ko yaya, domin akwai inda aka ga kamar ƙaramin wanda za ta mai ƙani kamar yana zuwa dan kwanta a jikinta haka, ta fara riɓewa duk ta yi tana ɗan tsutsa haka.
Riɓewa, amma yana
So maybe baya shiga ɗakin ta ne ko ya aka yi oho, sai ranar wai ya tafi ya je kira wani makocinsa.
Wa? Shi mijin,
Shi mijin nata. Wai dan Allah ya zo ya rufa masa asiri a gyara ta a haɗa ta. Bayan an gama haɗa ta sannan sai a kira 'yan uwanta.
Sai a kirawo mutane a ce ai,
Sai ya ce to su je su gani. Yana shigowa ya gani, ya ɗora hannu a kaya ya ce ina da wata tsohuwa haka ta layin, suka ce ai wannan dole dole sai an kirawo 'yan uwanta sun zo.
Sai hukuma ya ji.
Wallahi sai aka kirawo yayyanta, da yake mahaifiyarsa ta rasu, mahaifinsu ma ya rasu, aka kira yayyanta akan su zo su ga halin da ake ciki.
Abin da ya
Aka zo fa suka shiga dai tashin hankali da masifa, don wallahi ko ni wallahi ban san irin kukan da ne ba. A waya na gani saboda ban je irin na samu zuwa na je na ga dan, amma tun time din da aka yi abin an sanar mana, amma saboda kazanta da tashin hankalin da na ji na abin gaskiya sai na kasa zuwa na gani.
Baki je kin gani ba.
Gashi hankalinmu ya tashi a nan ma.
Sai yayarta sai take nuna min a waya.
Iya story
Wallahi Allah ne kaɗai ya san iya kukan da ne, saboda ni a tunanina ina ganin kamar ba wani wanda zai iya yin irin wannan cin mutuncin irin wannan zaluncin, gani nake kamar ba
rayuwa.
Gaskiya yayi yawa.
za a taɓa yi ba.
Yayi yawa.
So aka kama shi aka kai shi prison. Har yanzu maganan da nake muku dai ana shari'a. Kwanaki yayar tata ta taɓa faɗa mun cewar an ce wai za an yi belinsa, amma sun ɗaukaka ƙara, kamar an ƙara kama shi ne an mayar da shi, amma daga nan gaskiya ban sake tuntuɓa ta ba. To dan Allah askarawa, ku gaya mun irin wannan abun me ya kai, me yasa al'umman mu suka zama haka a rayuwa?
Gaskiya ni duk zafin da nake ɗauka a shirin nan, ina ga yau zai wahala ban yi ƙwalla ba.
Dan yanzu in mun tashi a shirin nan ma zan iya kira yayarsa a waya mu dan tattauna mu ji yaya al'amarin yake tafiya yanzu.
Shi wannan mutumin misali, ina human rights yake? Human rights human rights ake ce masa ko?
Na mata wannan tambayar time ɗin da take cewa an ba da belinsa. Na ce mata a'a, ai ba wai yanzu duniya ta bamu wata dama, Ko da a ce misali kai talaka ne, ba za ka iya yin wani abu ba, sai ka
Dama, eh.
Sai ka je human rights.
garzaya ka tafi wajen human rights. Na ce mata wannan abun fa da kike gani wallahi san bai kamata a bar shi ba.
Babba ne.
Ya kamata anyway a fita a haƙƙin wannan, kuma ya zama yanda abin ya yi trending aka san maganar sosai, ya
A san yadda za a yi,
Ya kamata.
zama shi ma an masa hukuncin da zai zama lesson a wajen So amma gaskiya ba har yanzu dai ina jin sai dai a ce ko yana gidan gyaran halin ne, wani lokacin a ce a zo a yi shari'a wani lokacin, amma ba wani irin hukunci da aka ce an yanke masa, don na tabbatar da za ta faɗa.
A wajen wasu, Ƙarshe cewa za a yi an ba shi shekaru kaza da sauransu ya je, amma hakan ma ɗin is fine tunda an riga an sami an ɗauke gurɓatacce daga cikin Mutane.
mutane ba.
Kuma ita wadda wannan abin ya faru da ita, Allah ya ji kanta,
Allah gafarta mata.
Shi
Yanzu irin wa'annan abubuwan nan da akan abin nan da ya faru, yaran na tabbata tana da yara.
Tana da yara.
Wani hali za su
Yaran ma har aka zo ana ta faɗa a kansu, ita maman shi tana wai dole sai dai a bar mata yaran a wajenta, su kuma dangin yarinyan suna cewa sun da na ga muku bata da mama bata da baba, duk sun rasu. Dangin yarinyan ma suna cewa sai dai a basu, amma ƙarshe dai gaskiya a hannun maman sa suke yaran.
To yanzu
Duniyar yanzu da muke ciki kenan.
Wallahi ko wannan topic ɗin da aka kawo dai irin ko gaba ɗaya sai ba ni da wani
Baki da mora ko abin ya kashe maki jiki.
Wato sarauniya, gaskiya labarin nan da kika bayar sai ya tuna min da wani. Before then ina so na yi kira ga maza, mata, yara, Malamai, duk wani, especially malamai ma, duk wani wanda kuka ga an kawo muku wajen ku, amana aka kawo ku riƙe, ba wai kawai ku koyar da su ba ne. Miji, idan ka auri mata, amana aka baka, ke ma haka zalika, mijin nan amana ne a hannunki. Yara idan kuka haifa, dukansu amana ne a wajen ku. Sarauniya, kina labarin nan, duk da dai zuciyata ta karaya sosai, so, in kun kula ma, I couldn't control my tears. So akwai wani wanda na san su, ba wai labari ne ba kawai ko fiction. Ya so auren soyayya suka yi, sun haifi 'ya'ya biyu, sai ya zamanto haka kawai sai ya zo ya canja mata. Kun gane? Yarinya ce karama ya aure ta, shi ya girme ta sosai, don na san zai bata akalla shekara 20.
Babba ne.
Eh, wallahi in gaya muku, gayan nan da ya dinga maltreating yarinyan nan, da ta zo ni ta kan ban labari, saboda ni kun san baki na kuma yanayin harkar social media yadda nake yi, to a lot of mutane sukan yi sharing true life stories ɗinsu da ni.
Media person.
Sai ta ce, "Anti, na tuna akwai lokacin da ya kulle, irin dare yayi, sai muka ya rufe ɗaki, yana kwance shi dama, sai ya ce mun ni in kwanta a ƙasa, shi da 'ya'yan suna sama. Sai ta ce, 'Ina jin fitsari, zan je na yi fitsari.' Idan in ya rufe ɗakin, mukulli yana hannunsa. Sai ta ce, 'Ina jin fitsari, zan je na yi fitsari don Allah.' Sai ya ce, 'Ba za ki je ba, ki zauna a nan wajen.' Wallahi ta ce a nan ƙasa na yi fitsarin nan.
Kuma nan take, in take kwana.
A nan inda take kwana, saboda ka san fitsari in ya kama mutum yadda yake yi.
In ya kama mutum ba shi da control.
Kun gane? Sai ta ce, "Anti, ina ji ina gani na yi fitsari a nan ƙasa, kuma da safe da ya tashi ya ga fitsarin, sai ya rufe ni da duka. Wai na yi fitsari, me yasa na yi fitsari a ɗaki?" This is what abin da kika faɗa.
Faɗa.
Sai tuno min da waɗannan abubuwan.
To kaga daga irin nan daga irin nan abin yake farawa. In dai har zaka iya wa matarka haka, To ba abin da ba za ka iya mata ba.
Matarka haka.
Ko ba haka ba ne? Mutane suke kiwon kare ma, ake ba wa kare kulawa.
Sosai ma.
Balle yarinyar da ka je gidansu ka roƙa,
Wallahi.
Eh, aka baka.
suka taimaka suka baka, don duk wanda ya ɗau yarsa ya baka, taimaka ma yayi. Don idan da baka so, ba za ka zo ba.
Ƙwarai kuwa.
Kuma duk abin da ka so mutum ya ɗauka ya baka, kamar ya taimaka ma ya baka ne. Saboda haka wannan muna kira ga maza waɗanda suke da irin wannan halin su daina ganin wai dan sun auri mace sun ajiye a gida shikenan suna da damar da za su dinga cin zarafinsu, don a gidanka ma za ka iya wa mace wani abu shi ya zama cin zarafi.
Haka ne.
Kamar irin wannan abin da ya faru yanzu da Mufi ta faɗa, ai cin zarafi ne. Ba ta da freedom kenan?
Da cin amana ma.
Ko ba haka ba ne? Ai tana da 'yancinta a matsayinta
Na matar gida.
Na matar gida kuma na living thing. Ban san yadda zan faɗe shi da Hausa ba.
Haka ne.
Yawwa, a matsayinta na living thing.
Akwai irin wayannan labaran.
Akwai dokokin da za ta bi, akwai waɗanda kuma haƙƙinta ne, dole ta yi su. Kamar
Ƙarshe dai auren nan raba aka yi.
Ah, that's the best thing ai.
So ni
Rabuwa suka yi.
Cece ta ne.
dama magana da nake so in yi, kira nake so ne ga iyayenmu, domin wallahi akwai yaran da su kaɗai suka san halin da suke ciki a cikin gidan miji, amma idan suka taso suka faɗa wa iyaye, sai ka ji ana
Halin da suke ciki.
Sai a ce ai zaman haƙuri,
cewa ka koma ka yi haƙuri, ai aure dama ɗan haƙuri ne. Akwai fa haƙurin da iyayenmu dole ku dinga dubawa kuna tausaya mana. Yanzu kamar labarin da na bayar ɗin yanzu, idan maybe kamun time ɗin, tun da gaskiya yayarta
Ta faɗa.
Eh, ta taɓa zuwa.
tana cewa tana zuwa ta ce ga halin da take ciki, ga waye waye, ga irin dai abubuwan da yake mata.
Yake ciki, eh.
Ya kamata tun lokacin duk yanda za a samu a raba auren.
duba ba.
Eh, abin da za a dinga yi shine iyaye kawai su dinga dan samun time
A raba auren.
Suna ɗan duba yaransu ba, eh.
bibiyar 'ya'yansu.
'Ya'yansu.
Wallahi akwai wani
Ko ba haka bane?
Har da zuwa ma zuwa gidan.
malami da na ji yana magana.
Musamman idan har suna kawo complain. Ko ba haka bane? Saboda ai idan wani abu ya faru, ƙarshe dai gidanku za ta dawo.
Sosai.
A matsayin ka na mahaifi ko mahaifiya, idan har ka aurar da yarka ko kika aurar da yarki, yana da kyau idan ta dinga kawo ƙara cewa mijinta yana kaza, yana kaza, yana kaza, kuma ga ƙarar ta yi yawa, ba wai irin wanda kawai jin
Mahaifi.
Ko san rai ne ba,
daɗi ne mata yawa ko son rai ba. A'a, akwai irin situation ɗin da critical situation ne, in ta kawo a je a bibi ba a san abin a gani, idan har tana da gaskiya, to daga nan sai a fara ɗaukan mataki.
A fara ɗaukan mataki.
Wallahi akwai malamin da na ji yana magana, yake cewa shi duk wani ɗan lokaci ya ɗiba wa kansa, let's say a ce wata ɗaya, zai tafi ya je gidan
Gidan
'ya'yansa ya duba lafiyarsu.
'ya'yansa da ya aurar, ya je ya jiya suke, yaya al'amarin rayuwarsu yake tafiya, waye.
Wannan tsarin yayi.
Yayi sosai.
Wallahi abin sai ya matuƙar burge ni, yake kuma kira ga iyaye, yake cewa su
To ai ba ku sani ba.
Su dinga yin haka.
dinga kai ziyara gidajen
Gaskiya
A ajiye wani al'ada a gefe, wai in kun aurar da 'ya'ya ba za ku je ku duba lafiyarsu ba, ku ga situation ɗin da suke ciki.
Askarawa. Wallahi wannan na cin karo a social media da malamin mu ne ma dai, shi ma babba. Wallahi.
In kuka ji yanda yake tarewa 'yarsa faɗa, an ci zarafinta a gidan miji. Kuka ji yanda yake, baka ga yanda na ji daɗi fa. Wallahi na har ga Allah na ji daɗin abin da ya saboda wani abun haka za a so, haka za a je a dinga wulaƙanta 'ya'ya, amma sai mun especially irin waɗanda ma maybe iyayensa sun mutu, sai irin yan uwan uba ko waye, sai kaga ba wanda zai da ƙirji ya je ya
Babu wanda zai so,
Mijin ya gani ba ta da gata.
taimake ki, ya je ya Yawwa, ya ji wani hali kike ciki, ya dinga taimakon ki akan wannan.
dinga abin da ya ga dama.
Wallahi malaman na idan ka ji yanda hakikanci yake faɗa akan 'yarsa saboda an ci zarafinta, zaka sha mamaki, abin sai ya burge ni.
Eh, to ai 'yarsa ce ai. Yarsa ce, duk abin da ya same ta yanzu.
Wallahi.
Yanzu ina so ku gane wani abu. Mostly idan misali mutum ya auri mace, ya kai ta gidansa, suna rayuwa cikin lafiya, cikin mutunci da komai da komai, sai rashin lafiya ta same ta mai tsanani. Akwai irin level ɗin rashin lafiyar da in ya kai ta, sai ya ɗauke ta ya kai ta gidan iyayenta. Ko ba haka ba ne? Ko ba a yi?
Haka ne sosai, eh.
To saboda zai ce abin ya fi karfinsa, shi ya gaji, sai ya ɗauke ta ya kai ta gidan iyayenta. To amma sai ya manta da duk wasu lokutan nan da take lafiya lau take
Suke jin
Bai taɓa cewa bari in kai ta
suke jin daɗin rayuwa tare.
MK, kai kana magana ma, akwai wannan case din a wani asibiti ne wanda na sani, I don't have to call name.
Eh, a, ban da kiran
Yeah, asibitin da na sani, wallahi akwai mijin da ina ga ta samu cervical cancer ne ko matar wannan dama yawancin mata suka samu wannan ciwon, they hardly survive. So a nan gadon asibiti, saboda ciwo ne on and off, bleeding, waye waye, ka gane, ƙarshe aka yi hospitalizing ɗinta, har ya kai ga ya gaji, wai kuɗin ya gaji da waye waye, kashe bills, hospital bills. A nan yana zuwa ya danka mata saki kawai, ya ce ba zai a asibiti, a gadon asibiti.
Cikin asibiti.
Ya ce
Kun ga irin
Ba ruwan shi.
ya gaji.
Ya kamata maza mu dinga haƙuri.
Ba amana, ba riƙon amana a nan.
Muna juriya. Akwai abin da kaddara ce. Allah ne ya kaddara da hakan za ta faru da kai, hakan za ka daure.
Ba za ka iya guje.
Saboda yawanci gaskiya gaskiya zan faɗa muku wannan, babu namijin da zai shiga cikin halin rashin lafiya a lokacin matar ta gudu.
Matarsa ta Misali, ana samu, but they are very few.
Ana samu.
Ana samu, amma sai rashin lafiyan da
Abin da nake so in faɗa a nan shine babu namijin da zai kamu da rashin lafiya a lokacin matarsa ta gudu, ya zo kuma ya ce maka ai gwara da ta gudu din saboda ai ban da lafiya. Dole zai ji haushi, ko ba haka bane? To amma kai a matsayinka na namiji an san ka a jajirtacce, ko ba haka bane? Kai zaki ne, kai damisa ne, ko ba haka bane? Ya kamata a ce ka iya jure duk wani irin kaddara da ya zo maka.
Wallahi akwai akuyoyi.
Ko ba haka bane?
Wallahi akwai su.
Abin da zagin abin da kiran da
Akwai akuyoyi mana. A irin wannan labarin ba akuya bane.
Ka kira akuya wani lokacin ma akuya suna da hankali, za a iya kira.
Ai, akuya ne.
Kun gane?
Wallahi.
Akwai labarin da nake so in baku na cin amana, ka gani, mu dan taba wani fannin daban.
Shine, ya A dalilin da ya sa muke wannan din wannan labarin, shi sa ɗazu na ce za mu faɗaɗa shi idan za mu yi zance akan cin amana da ake kowa a nan yana da shi.
Za mu yi ɗaukar episode da yawa ba.
Kuma ba iya ɓangaren mata abin ya tsaya ba. Akwai matan da suke cin amanar mazajensu.
Sosai. Suke yi wa maza.
Ah, sosai ma.
Ba ta wannan ɓangaren ma da kuke tunani ko ta je ta bi wani ko wani abu ba. Akwai macen da idan ka ban mata dukiyarka, Allah Allah take yi wannan dukiyar ta salwanta gaba ɗaya kawai, komai ya lalace. Za ka iya ba mace ajiya ta ce maka ai an sace ko kuma an yi wani abu, ko kuma misali ka ajiye kuɗi ta dinga zuwa tana zara.
Ƙwarai da gaske.
Wannan duk cikin cin amana ne.
Wa ya ga ɓera?
To irin ana samun vice.
Dan da akwai matar da kanta ta ce min saboda baya bata kuɗi idan ya je ya dawo daga tafiya, amma idan ya bata ajiya, wallahi duk abin da take buƙata shi take zara. Na ce baya ganewa, ta ce ina ruwan.
Haka ne.
To amma shi ma yana da laifi.
To wannan dai duk cikin cin amana ne.
Ba shi da laifi.
Shi ma yana da laifi.
Bayarwa, saboda barka ji Isa, wallahi ba shi da laifi, saboda na mata
Ba shi da laifi ko
Ai yarda ne yasa.
tambayoyi da yawa. Na ce yana baya ba yana tauye ki a ɓangaren ci, ta ce wallahi abin da yake kawo mata ba wani abin da zai kawo mata wanda ba mai kyau ba, kuma ba ta taɓa girki a ce wai ta yi girki haka ba nama ba komai a
Kaga wannan yana
Sutura fa da sauransu.
Sutura, komai da komai, ba abin
Yana mata?
To why me yasa take sata?
da baya mata. Dan bai ba
Gaskiya, to me take da kuɗin?
Cin amana ne din, cin amanan kenan ai ya bata kuɗi ta ajiye ta ci amanarsa.
Ita abin da ta yi min bayani shine, na ce to baya baki wani kuɗi ne haka? Sai ta ce a'a, zai bata amma ɗan kaɗan, ba zai ishe ta ba.
Kaga irin abin da
Ana ganin kuma yana da
Ba ta da
No, gaskiya bata kyauta ba.
hali.
Gaskiya
Za ku ji wai ana gani yana da halin da yana da hali, family za su suna son su dinga karɓar abu daga wajenta, so amma baya bata wannan.
Familin ya aura ko ita.
So kuna ji? Akwai wani labari da nake so na baku. Wasu brothers ne suna harkan business tare. So kuma wansa Shi ya jawo kanin a harkar. Ce basically the capital ɗin ma nashi ne. Sai ya jawo kaninsa cikin harkar, suka fara business tare. To sai Allah da abinsa sai ya ɗau wan nasa.
Ran
Kuma shi wan nasa, ina ga lokacin nan yaransa biyu ne ko da na mace ɗaya da namiji. So sai suka dawo, yaran suka dawo ƙarƙashin ƙanin nasa. Ita babar tasu ta yi aure, kin ga dole ai za ta tafi wani gu. To dama dukiyar gabaki ɗaya, tunda is joint, sai aka bar 'ya'yan a ƙarƙashin shi ƙanin, that is uncle ɗinsu kenan, ya dinga kula da su da sauransu. Kuma aka, tunda an zo an raba after his death, aka ce okay, ina nashi kasan? Aka ba shi nashi kasan, amma aka bari a hannun uncle ɗin, tunda ba su da wani kuma.
Wani.
Ka gane, although suna da wani yayan, amma shi baya ma ƙasar gabaki ɗaya. So shi ya zo yana kula da dukiyar gabaki ɗaya, yana kai yaran makaranta da duk wani abu. Amma kuma sai aka fara ganin bambanci. Shi 'ya'yan nasa, makarantar da suke zuwa Daban, ya fi kyau.
daban, ya fi kyau. Da kuma wanda 'ya'yan 'yan uwansa suke zuwa.
Ga kuma 'ya'yan nasa sun fi samun walwala, su wa'yancan duk wani aikin gida su suke yi.
Sun zama boyi.
Yawwa, kin gane, sun zama kamar bauta suke yi Yawwa, za a kaman ba su da lafiya, ba za a damu a kai su asibiti ba.
Bauta a gidan kawai.
Kila sai da ce ga paracetamol ka je ka sha. Kulawan babu.
Kuma akwai dukiyarsa a hannun.
Akwai enough money that will do anything.
Dukiyarsu ba enough money ba.
Yawwa.
Akwai dukiyarsu a hannun shi.
Kwarai, eh mana, Eh, ƙwarai kuwa, ka gani. To so it got to a point that ɗaya daga cikin, ina ga namijin ne a labarin, namijin ne ya zo ya yi rashin lafiya, ba su kai shi asibiti ba. Yaron ya yi rashin lafiya, ya rashin lafiya, har ya kai ga makota wanda suke shiga gidan suka lura da cewa yaron nan baya da lafiya, ya kamata a kai shi asibiti.
Su suka Lafiya, amma
Amma su ba su damu ba, saboda shi a tunaninsa za a bata kuɗi ne, you understand? So fortunately for that boy, uncle ɗin shi ɗayan nan da yake Turai, ya dawo, saboda a lokacin ina ga ya zo neman matan da zai aura.
Na ƙasar
Kasan yawanci mutane ba su yi aure a waje.
A waje, yeah.
To da ya dawo, zo, ya ga halin da yaron yake ciki, you understand?
Ya ga halin da yaron suke ciki.
Sai ya ɗauke shi ya kai shi asibiti. Da aka duba yaron nan, likitan ya ce da a ce ba kawo yaron nan asibiti yau ba, ina ga da ba zai rayu ba.
A ga tarin cututtukan da ke
Can you imagine? So daga baya dai shi wannan wan nasu ya kwashi 'ya'yan nan Ya tafi da su.
Ya fita da su.
So can you imagine irin wannan cin amana?
Amana da mutane
Gaskiya.
Suna da fa dukiyan nasu tare da shi, but imagine sai ya fifita
Dan uwanka kuma yana hannunsu. ‘Ya'yansa.
Kuma a ce wai 'ya'yan ɗan uwanka.
'ya'yansa akan su, kuma babansu, da dukiyan babansu bai arziki, eh.
Babansu fa.
Yayi wani iri.
Can you imagine?
Wannan akwai wanda ya faru da dan wani babban dan siyasa. Abin yayi trending, ban sani ba ko kun gani.
Ba mamaki.
Wani babban dan siyasa ne, ɗansa yana rayuwarsa normal. So sai akwai wani abokinsa da suke tarayya, best friend ɗinsa suke tarayya. Sai family ɗin shi wannan gayan da ɗan siyasan sai suka gaya wa ɗansu cewa wannan abokin naka da kake tarayya da shi ba mutumin kirki ba ne, kai ƙoƙari ka rabu da shi, ku daina mu'amala.
Kamar na taɓa jin labarin.
Eh, ya yi trending story din. Sai ba na son in kira suna ne.
Politician ne ko?
Yauwa, politician ne.
Mm, na ji labarin.
Sai ya ce a ba matsala, ai abokina ne, kusan tun muna yara muka taso da sauransu. To ƙarshe dai abokin nan nashi a hotel room ɗin da maybe suka sauka a nan ya samu abu ko guba ya sa mai ne ko wani abu haka, ya kashe abokinsa, ya ɗauki wayarsa ya yi transfer ɗin 20 million naira daga account ɗin abokin nasa
Guba ne ya sa masa,
Zuwa nasa.
zuwa account ɗinsa. Ƙarshe dai dole za ta tashi tunda akwai transfer, akwai Best friend ɗinsa.
Akwai history ba.
To kun ga wannan cin amana ne babba, wanda kake tunanin misali idan rigima ta zo
Gaskiya.
Ta zo ma zai tare maka.
zai tare maka, To shine zai sanadiyar, Wannan ɗinka.
Amma shi ya hallaka ka.
So mutane a dinga kiyayewa, ba kowa bane. Your worst enemy can be your best friend.
Kuma ka san menene, MK?
To kada dai ku manta kuna tare da shirin a Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Labarin nan na yau, shirin na yau ya kashe mana jiki, amma wannan ba shi zai hana mu mu faɗi gaskiya komi ɗacinta ba. Za ku iya bibiyan mu a duka shafukanmu na sada zumunta, Facebook, TikTok, Instagram da dai sauransu. Idan kun bibiye mu a YouTube, muna nan at Alheri Channel. Ku je ku yi mana sharing, ku yi liking, ku danna ƙararrawa.
Sannan ku yi mana commenting a duk lokacin da muka ɗaura duk wasu maudu'i, mu ji ra'ayinku. Idan kuna da wani abin da kuke so ku faɗa, shawara, it could be shawara, it could be wani maudu'i daga wajen ku mu tattauna akai, ko kuna da wani labari, ga contact ɗinmu nan za ku iya ɗauka ku turo mana da saƙonni domin mu karanta. Askarawa, Kada ku manta, amana, cin amana ba lallai sai tsakaninmu bil'adama ba.
Mu ne.
Cin amana hatta dabbobi ana cin amanarsu.
Sosai ma kuwa. Ko dabba ba aka kula da ita ba, ci amanar dabbar.
Kun san cewa yawwa, kun san cewa wannan dabban da za ku ɗauko ku ajiye shi a gidanku. Ok, kai kana nan kana cin abinci, dabbar ka maybe akuya, tun da yawancin kiwon dai ƙananan dabbobin nan za ku ga akuya ne, akuya.
Wallahi wani labari zan ba ku.
Ya yau mufi kin san me? Abun ma dariya ba.
Dariya.
Yau mufi saboda labarin cin amana ya shiga sosai da cewa akuyoyin nan da kuke ajiye.
Ajiyewa a gida. No, ka sani ni ina da son dabbobi, ina da son kiwo actually, ka gane? Da gaske yanzu akwai wasu dabbobin da suke gidanmu, babanmu yana kiwo. Muna da kare. Duk sanda zan ci abinci sai na ce an ba wani can karen nan abinci, ya ci abinci, ko da ma an bashi, idan na ci sai na rage, sai na je na ba na juye me ya ci.
Kika rage,
Saboda menene? I believe duk wani dabba da yake gidanka kake kiwon shi, shi ma amana ne.
Ƙwarai.
In ka san ba za ka kula da shi ba, bai kamata ka kawo shi gida ka ajiye shi ba, ba kulawa.
Ka kawo shi
To a nan zan ba ku wani labari. Wato yayana ne ya ɗauko ya je ya samo biri.
Wurin gyara zama.
Za mu sha dariya.
Wallahi, Abin ne dai ko dole a yi dariya, amma yayana ne je samu irin ɗan jaririn biri.
Biri ɗin.
Kila ko maman shi ta haife shi ne, sai ko ta ga wani sai aka samu shi, sai ce yana so, sai ya kawo shi gida.
ko kuma a jeji,
Da ya kawo shi gida shikenan, sai ke kula da shi, sai ke ma irin over kula, matarsa ta da tana jin haushi.
Tana jin haushi.
Duk abin da birin na yake so ya kawo, duk komai da komai, in shi dai kawai hankalinsa yana kan biri.
Ya karkata kan biri.
Ya zo ya kawo wa biri. Kawai shi kenan, sai ta kuma matarsa to tana ta jin haushin biri. Kawai sai idan tunda yana fita da asuba, idan ya kawo kayan biri ko an je an zuba, saboda tsabar bakin ciki, kan ga in aka je aka zuba biri ba dama dan adam ya
Mutum
Ya je wannan.
Amma sai ta kwashe ta je ta zuba a shara. Biri yunwa, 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 tana ta je jin haushi, sai ya dinga cewa birin na ya daina girma. Bai san biri zaluncin da ake masa ba. Ran nan da abu yayi tsanani, kawai da ta ga abu da ya ƙi ci ya ƙi ci, ya tara sun ta, sai ta balla biri ta sake shi, shi kuma Shi kuma ya yi tafiya wallahi.
Sai ya kama.
Ayya.
Ya yi tafiya, zai je zai dan sissiyo kayayyakin da yake siyowa, zai yo sare-sare, sai ta saki biri. Biri wajen sati 2 sai dai a ga can gidan ya fada can gidan a koro
Gan shi.
A ta bin shi, Allah sarki.
Muka je muka sai muka ci karo da biri tun a hanya, muka ci karo da shi. Ƙanwata ta ce anya ba
Babur
Kai,
Muka zo gida, muna zuwa ta kama, muka ce muka kama burin ku, ta ce kun ce shi ne ɗan iska, ya tafi can daji wajen yan uwansa. Ai kuwa yayan mu yana dawowa da inda ya je sa, kawai sai aka tare shi, aka ƙwace kayayyakin da ya saro. Wallahi aka ƙwace kayayyakin da ya saro. Da ya dawo dai asara yayi ta yayi ta. To dama da muka da mun gaya mama mu, ta yi ta jin haushi, ta dinga ai ba haka ake ba, kamata yayi a samu wanda yake so a bashi, tunda shi yayin namu ma har akwai wanda suka dinga zuwa suna cewa ya siyar musu, yana cewa a ba zai siyar ba, ana cewa gidan biri ya dan wallahi ya dinga asara.
A bashi.
Sai mama mu take cewa to wallahi bari in gaya ma gaskiya, wannan haƙƙin birin da kuka
Birin nan ma zai iya sawa ka samu
Sosai.
Wallahi sai da ya je nemo birin nan ya dawo da shi hannunsa.
Kwarai da To kun gani, biri ma kenan an zalunce shi, an ci amanar biri, an samu matsala.
Ina ga kare.
Balle ɗan adam. No, ɗan
Balle eh.
Wallahi haka ne.
adam wanda Allah ya karrama, ko ba haka ba ne? Allah ya karrama ɗan adam.
Haka ne.
Kai ka zo ka ce a'a, kai ka zama sarki ai tunda ka auro mace ka kawo ta gida. Ina referring ne to labarin da wannan matar da ta rasu.
Ta rasu.
Kin gane mafi mutane ba su sani ba ne, amma riƙon amana yana da advantages sosai.
Sosai.
As a matter of fact, zan ɗau kaina as an example. In ba dan zaman amana ba, Ina ga ba zan zo wannan shirin ba. Ko ba haka bane Mufi?
Haka ne.
Zamantakewa da muka yi ne tare ko mun yi abubuwa da yawa, kigan cewa okay, this guy is this and that. Kin gane?
Kwarai da gaske.
Ehe. So akwai a lot of advantages na riƙon amana, saboda kaga za a yi ma shaida mai kyau.
Mai kyau.
Idan wani abu ya taso na alkhairi, kai za a fara nema, you understand?
Za a neme ka.
So mutane su daina tunanin cewa sai an yi kwana-kwana ko an yi cuta shine za a ci riba a rayuwa.
Barin gaya muku wani abu. Na kasance yaron Billy O mawaki for almost, ko in ce more than 15 years. Duk wanda ya sanna a industry tare ya sanna da Billy O. Akwai wani abin da Billy O ya taɓa faɗa wanda har gobe idan na tuno abin nan nakan ji daɗi a raina. Ya ce Mubarak, dama shi sunana yake kira, ko kuma sometimes in ta ƙwace mai ya ce MK. Ya ce duk duniya kai kaɗai na yadda a waɗanda ba jinin mu ɗaya ba ya shiga gidana a lokacin da yake so, a lokacin da ya ga dama, a san da yake so.
Haka ne.
Saboda amanar da take tsakaninmu. Ban taɓa ɗaukan sirrinsa na cikin gidansa, saboda 247 lokacin ni yaransa ne, ban taɓa ɗaukan sirrinsa na je na yaɗa a waje ba. Halin da ake ciki, ban taɓa ɗaukan wani abu nasa, maganganunsa na cikin gidansa, in je in faɗa ba. Kuma duk wani abin da ya kamata na yi a matsayina na oga da yaro, ina mugun kiyaye shi, ba na shiga hurumin da ba nawa ba.
Haka ne.
Ya ce kaga dai akwai matata a gidan nan, kai kaɗai ne a duniya na yadda idan ka zo ka shiga gidana kai tsaye.
Haka ne, haka ne.
Saboda na yadda da kai, saboda kana da riƙon amana. To kaga wannan abin da ya faɗa yana nan tare da ni har gobe. Ko ba haka bane?
Sai ka tuna sai ni ma ka tuna min da mai gidan nawa Ishak Said Ishak, director. Shi ma haka muke tare da shi.
To.
Kullum yawanci ina a gidan shi. In dai ina a Kano, most the time muna tare. Ya bani yarda ko baya gari ma in je gida ni duk abin da zan yi a gidan shi. So riƙon amana gaskiya yana da advantage sosai.
Yana da mugun advantage.
Yana da mugun advantage.
Kamar a abokai kuma sai a ga wani abokinka ne tun kuna yara tare kuke, amma ba za ka taɓa yarda 500 ɗinka ta shiga hannunsa.
Wallahi.
Haka ne, haka ne.
Sosai.
Ka gani?
Saboda ka san ba shi da ba
Ba zai dawo ma da ita ba. Akwai wanda in so 100 zai tambaye ka kuɗi ka ara mar, in ka bashi kuɗin nan sun burwa. Akwai wanda zai zo ya ce in baka da shi ka aro, zai baka. Ka gane? Amma saboda yardar da kake da shi da tsakaninku, da yardar da take tsakaninku, kuma ka san ba zai ci amanar ka ba, za ka iya zuwa ka je ka aro. Akwai wanda ko kuɗin suna jikinka, ka Ba za ka bashi ba saboda ka san
Suna ma zuba. Eh mana.
Gaskiya ne.
halinsa, ya daɗe yana cin amanar ka. To ita amana tana da daɗi, mutane a riƙe amana. Sai kuma wani abu da a ɓangaren cin amana da yake min ciwo, ni ba ɗan siyasa ba ne, amma a ɓangaren siyasa ka ga mutum ba koman komai ba ya zo ya rabu ɗan siyasa, mutumin nan ya yi masa goma ta arziki, wata rana ɗaya kwatsam sai ya ce ai dan ya bar wannan jam'iyyar ya koma wannan jam'iyyar, sai ya koma yana zagin uban gidansa, yana cin mutuncinsa.
cin mutuncinsa.
Abin nan duk sanda na gani ko kuma na ji labari yana mugun so samun zuciya. Saboda haka ni ba zan ma iya siyasa ba. Idan kai uban gidana ne kuma ka taimake ni, na san a rayuwa ka taimake ni, babu abin da zai sa in sake ka in koma gun wani in je ina ɗuɗɗura ma wanda ya wannan.
Kuma da na ina tunanin da za ka yi magana ne akan 'yan siyasa, saboda su ma ai suna da hakkin mutane a
A, wannan ina magana ne.
Eh, ina ga wannan topic ne on its own, za mu dawo.
Wannan topic ne
Wannan ina magana ne akan wanda za su ci amana su je kuma suna
Za mu dawo kan wannan.
Yanzu muna wanda riƙon amana ne, yadda amana ta yi karanci.
dura Yanzu misali dan siyasa ne. Na je na same shi, gwari-gwari zan yi saboda masu kallon mu.
Na fahimce ka,
Dan siyasa ne, na je na same shi ne ina dan ƙaramin dan siyasa mai tasowa, ban da komai, ko keke ban da shi. Nake masa biyayya, ina bin sa duk wasu abubuwa nasa, ina dan posting kuma ina creating awareness domin a san shi.
A kansa.
Duk da an san shi din, ina ƙara yaɗa manufar da yake da ita akan wata maybe kujera ko wani abu da yake nema.
Haka ne.
Sai ya ce to okay, tunda haka ne abin, bari ya dinga tallafa min, yau ya siya min waya domin in dinga dan daddora abubuwansa. Gobe ya ce tunda ina yawace yawace domin ga wannan, ya siya min babur.
Siya ma mota ko babur.
A hankali ya upgrading dina in samu mota, har ta sanadiyar in san wasu mutanen, in dinga dan samun yan kuɗin shiga.
Alkhairi ba.
Kawai rana ɗaya kwatsam sai in ce ai na daina yin shi saboda zan koma wata jam'iyyar. To in ka koma wata jam'iyyar, ai bai kamata ka zagi uban gidanka ba. Ka gane? To wannan zage-zagen da ake yi Na iyayen gida, wannan ba ƙaramin cin amana ba ne.
Ci baya ne Wallahi, kuma ci baya ne.
Ba ƙaramin cin amana ba ne.
Abin da yake Yanzu MK.
Wasu zaka ce ai abincinsu suke nema.
Yanzu MK.
Dole sai ka yi zagi zaka ci abinci ko cin amana na?
MK. Yanzu ina jam'iyyar ka, ina son koma jam'iyyar Mufi. Dan na bar jam'iyyar ka, ba sai na ci mutuncin Na ci zarafinka, nake tunanin zan dawo jam'iyyar Mufi ba na salin alin na bar jam'iyyar ka na
Shi ne maganar. Za ka iya bari salin alin ka koma can kai mu'amalar ka.
Wannan kuma cin amana ne da kwaɗayi.
bari.
Eh, duka ai haɗe, ai kwaɗayin ne ya jawo cin amana.
Wai duk saboda dan su burge sabon mai gida.
Gaskiya.
Eh, sabon gida ba.
A zo a ta faɗan
Su kuma sababbin masu gidan ma ai da kuskuren su.
Bari ɗan baku bari ba ku wani guntun labari. Wannan abu ne da ya faru live a social media na gani, saboda haka ko na faɗa ba matsala. Wani ne ɗan siyasa, amma ƙaramin average ɗan siyasa, ba mai kuɗi ba ne, yana ɗan sana'arsa ta mota. Sai aka sami matsala, ya bar wajen ubangidansa, sai ya kama wani ubangida. Ubangidan nan da ya kama, sai da ya koma nan, sai ya koma ya fara ɗan cin mutuncin shi tsohon ubangidansa.
Na baya.
Sai aka samu matsala, ya ci gaba da sana'a, yana sana'arsa dama ta harkar tuƙin mota. Wata ran barayi suka tare shi a hanya, har aka samu matsala suka harbe shi a hannu. Ya yi trending abin a social media. To da barayi suka tare shi suka harbe shi a hannu.
An sa masu kenan.
Eh, aka sa mar bullet a biyu a hannu, ɗaya a dama, ɗaya a hagu. Ya ɗan samu ya yi treatment. Sai wata rana shi sabon ubangidan nasa ya zo unguwarsu. Ko kana ji na? Ya zo unguwarsu. Kawai sai ya je, sai ya tashi tsaye, ce yana da magana, ya ce da Allah barayi sun tare shi sun harbe shi, a taimake shi, kaza kaza kaza. Sai aka ce ba damuwa, ya zauna, in aka gama za Gan shi.
Za a gan shi.
Aka gama jawabi, da aka gama sai shi sabon ubangidan nasa sai ya mai haka, irin ya dan matso su yi kuskus ɗin nan. Sai ya matso, yana matsowa sai ya dunkula mai wasu kuɗaɗe a hannu. Shi yana karɓan kuɗin nan sai ya tura a cikin aljihunsa ba tare da ya duba ba ma. Kawai sai ya tafi direct, bai tsaya ko ina ba, sai tsakiyar gidansa. Yana da mata biyu, ya kirawo su, yana da mata ya kirawo su ta tazo. Sai dama cikin duhu ne. Sai ya ajiye kuɗin a ƙasa. Ya ce, "Wance, da Allah duba min kuɗin nan nawa ne." Tana ƙirga ya ta ga 1,500. Kuma wannan mutum babban mutum ne sosai, saboda ya samu kujera ma yana kai. Sai ya ce ai inda ba dan ana tsaka da ƙirga kuɗin nan aka kawo wuta ba, da cewa zai matarsa ce ta sace dala, wai dala aka ba shi. Wai shi a tunaninsa da yake kuɗin ba su da yawa, ai dala aka dunkula masa, in ya je zai barazana ya nuna matarsa ya ce, "Kin ga dalolin da wane ya bani, za mu je mu canja."
Dala ba su da yawa, ya ga dala ne.
To kaga irin wannan, kaga abin da kwaɗayi da cin amana
Koma baya ne,
Wallahi.
ya jawo masa.
Sosai.
Ya bar ubangidansa wanda maybe a lokacin zai iya ɗaukan 500,000 ma ya bashi, ya ce je ka wannan.
Sosai.
To a bidiyon da ake mishi interview sai yake da na sanin barin ubangidansa.
barin tsohon mai gidansa.
To menene amfanin yin cin amana?
Kwaɗayi mabuɗin wahala kenan. Wannan shine kalmar da Bahaushe yake cewa kwaɗayi mabuɗin wahala.
Wahala.
Sai wani murmushi take yi.
Ai abin da ka gane ba na so in zage yi dariya, kada ku ce wannan ai mugunta ne, yanzu da harbi.
Wallahi 500,000 aka bashi.
Wai
1,500.
Shi kuma a tunaninsa ya ce da aka bashi kuɗin nan da ya damƙe, da ya ji Ya ce da ya ji wani energy a jikin shi, ga dala.
Ya ga dala 300 ne.
Kira matarsa dan Allah.
Kuma bai duba ba, ya ce, "Ke zo ki ƙirga mana nan nawa ne."
Da fatan za ku riƙe amanar mu ta hanyar bibiyan mu a social media platforms,
Rike amana, ku dinga kallon mu.
Instagram, TikTok, Facebook da sauransu. A YouTube muna nan at Alheri Channel, ku je ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi commenting, ku yi komai da komai. Ni ce taku a koda yaushe, zazzafar ku, aminiyar ku, muryar yan kwalisa, san kowa kin wanda ya rasa, komai da komai. Nake cewa zazzazzazzazzazafa.
Zafafa kuma. A'a, kuma dai.
Nake cewa sai wani jikon, ni ce ko da yaushe a taku Mufi.